Bismillahirrahmanirrahim. Bayarbiya babi na 39. Dama ni ce zan je, ni da na zo garin su? Ai na ɗauka ita ce za ta zo ko? Ƙuri ya yi mata da idanu, su biyu ne a ɗakin. Ta gama ma Ummi wanka kenan tana mata napkin. Ki yi abin da na ce miki a matsayina na mijinki, in kuma ban isa ba to sai ki zauna. Kar Sakina ta kai ki gidanmu tukunna dan su Babala ba sa nan. Baki ta zumbura ta ce, amma ai ita ya isa haka Hadiza. In baki bi umarni na ba zan saba miki mai taurin kan tsiya, mara jin magana, baki da aiki sai ƙorafi. Ya ja tsaki ya miƙe ya fice. Gwadabe mun ga tsaraba fa, Allah ya sa a mizani, Allah ya bar zumunci. Sakina kenan baki da dama. Bara'u mu je ko? Bara'u ya ce, to mu je. Sakina gidan Zulki zan kai Gwadabe. Allah sarki, sai kun dawo kwa gaishe su. Mun ma da mun kammala zan zazzagaya da Hadiza duk gidan da ya dace dai. Gida kuma Babala bata nan, in ta dawo wannan aikin naka ne. Ban ma isa na kai Hadiza wajen Babala ba. Da haka suke sallama zuwa gidan Zulki. A haraban tafkeken gidan nashi suka zauna a wasu fararen kujeru, mai gadi ya shiga ya sanar mishi da zuwan na Bara'u. Bara'u ba bakon gidan ba ne, an saba ganin shi, hatta 'yan sandan da ke tsare lafiyar Zulki sun san shi. Da giji gabji, lallai Zulki ya fa samu duniya, ji gida ma malam, ji ma'aikata da masu tsaro, ga motoci har uku. Ba fa ka ga komai ba Gwadabe, bari dai mu shiga cikin falon ka gani. Mai gadi ne ya ƙaraso inda suke ya ce, Hajiyar gidan ta ce a muku iso zuwa falon shi, bacci ya tashi yanzu wanka yake yi, zai zo ya same ku in ya fito. Tiryan tiryan suka bi shi har zuwa masaukin bakin shi, inda a nan yake zantawa da bakin shi irin masu unguwa, mai gari da hakimai da katai. Masu aikin girki suka kawo kulolin abinci da flask na shan shayi da kofuna. Gwadabe sai kare ma falon kallo yake, yana mamakin wai wannan gidan na Zulki ne. Zaman su bai fi da minti 30 ba sai gashi ya shigo yana sanye da shadda wagan bari ɗinkin tazarce. Baki ya buɗe ya nuna Gwadabe da yatsan shi ya ce, Gwadabe yau kai ne a gidana? To yaushe ma ka shigo garin? Da sauri Gwadabe ya miƙe suka tafa da Zulki suna dariya gami da farin cikin ganin juna na yaushe gamu. Ranka shi daɗe, ashe rai kan garai? Zulki ya yi dariya suka zazzauna ya ce, Bara'u ka ji ɗan iska wani yake kira da ranka shi daɗe. Ni Gwadabe kai da kake tare mun faɗa ni ne ranka ya daɗa? Dariya suka saka Bara'u ya ce, ai Zulki ba za ka canja ba. Wai kai baka mantuwa ne dan Allah? Ba komai ake mancewa ba Bara'u. Gwadabe ai mutum ne har da ɓari. Kai ka sani da sauran abokanmu da muka taso tare. Gwadabe wani aiki kake yi? Bara'u dai ya tsokata min matanka biyu kuna zaune a Nijar gidan Baba Magajiwan Babala. Gwadabe ya ce, haka ne mata na biyu, sana'a ana ta buga-buga. Ina yin haƙon zinare, ina tallar magungunan ƙarfin maza na gargajiya da na bature. Kaga irinsu. Gwadabe ya sa hannu a aljihu ya ɗauko wani ƙullin magani guda biyu da na bature sace ɗaya. Baki Zulki ya buɗe ya ce, ƙusun uwa tafi da gidanka kenan. Gwadabe kai ne ka zama mai siyar da maganin maza? Sun fi minti 10 suna ta ƙirƙirta dariya kamar waɗanda suka ga wawan zama. Gwadabe ya ce, wannan in ka zuba a tuwo ka ci yajin nan Zulki, ko ka kai shekara 70 sai ka dawo ɗanyen jini a wannan ranar, da miyar yauƙi ake ci. Wannan kuma na bature ne, shayin maza ne. Ka juya a kofin shayin ka ka shanye ranar ba a magana, ga na dattin mara. Amma shi yana sa gudawa da sassafe kafin a ci komai ake dafawa a shanye da tuƙar shi. Ka jarraba amfani da shi zaka samu mun kwastomomi. Bilhaki Gwadabe yake musu bayani, su kuma sai kwashewa da dariya suke yi. Ikon Allah kenan, Gwadabe zan jarraba in na ga kyan shi, ni ko zan haɗa ka da manyan mutane. Yau wani dama abin da nake son ji kenan. Ya batun iyali Zulki, kuma wai ina ka tafi yawon duniyar ne? Iyali suna nan an tara, na jima da yin aure, yaran mu shida da matar da na aura a bariki, 'yar garin Bayelsa ce. Tana da yare, sai bayan na hau kujerar mulki sai na auri yarinyar ƙanwar babarmu. Sun matsa ni, ni ba ma son ta nake yi ba. Dan Jenifa ta taimake ni sosai a rayuwa. Can Bayelsa na yada zango. Dako ne, kwasar shara, kwata, Gwadabe babu sana'ar da ban ba har Allah ya sa na auri Jenifa. To mahaifinta ɗan siyasa ne babba. A wajen shi na koyi harkar siyasar, shi ya wanke min kai, ya ce ai zan iya komawa ƙauyenmu in shiga takarar ciyaman tunda ina da takardar gama sakandare. Shi ne ƙashin bayana. Rabo kuma ciyaman da ya sauka sai ya tsayar da ni na zama ɗan jam'iyyar su. Ka ji abu kamar wasa ko? Kai da suka yi ta jijjigawa dan shi ma Bara'u yau ne yake jin wannan labarin. Gwadabe ya ce, yaya kake fama da jama'a amma? Sakowa ya ce, a zuba abinci muna ci ina baku labarin wahalar da ke cikin kujerar mulki. Dariya suka yi, sun san Zulki tun yana yaro da zarar rana ta take lokacin cin abinci yayi ake neman shi a rasa. Bara'u ya buɗe kular abincin ya juya masa da ke ciki duka a faranti, ya kwarara miyar Masar akan miyar ya yaryaɗa musu man shanu isasshe. Duk ya yi musu komai suka tsoma hannu, sai da Zulki ya kai loma biyar kyawawa kana ya ce, kujerar mulki ba ta da daɗi Gwadabe sam, haƙƙin al'ummar yankinku a kanka.
Kai shugaba ya rataya, kowa jira yake ka hau ya kawo maka buƙatar shi, kuma fa dole yake nufin wannan buƙatar ka biya mishi. Yanzu tafiyar da na yi akan yadda za a samu samun hannu a takardar tallafawa manoma da taki ne. Sati na fi nawa ina sintiri, masu ruwa da tsakin sun ƙi sa hannu. Ya dinga ba su labarin yadda abubuwan suke tafiya da yadda haƙiƙanin siyasan take. Sun fa jima suna hira a wannan gida, ba su ankara ba sai suka jiyo kiran sallar azahar. A ban ɗakin falon suka yi alwala suka fita harabar gidan. Zulƙi ya shiga ya kira yaran shi maza uku suka wuce masallacin da ke manne a jikin gidan ta waje. A cikin masallacin yake sosai, kun dai san jama'ar mu ba sai an ƙarashe ba. A cikin masallacin sai ga ƙafa da kafaɗun Gwadabe manne da na Yaya Hambali. Duk su biyun ba su lura da hakan ba har sai da Gwadabe ya kalli ƙafar ya gane wannan ai ƙafar Yaya Hambali ce. Da sauri ya ɗago ya kalle shi a lokacin har an yi kabbara. Idanu suka haɗa, wani irin kallon tsana Hambali yake jefo ma Gwadabe. Idanun nashi cike dam da farin kwalli kamar yadda ya saba. A yanzu ma ya fi rambaɗawa sai saboda ya samu wadata. Hannu ya sa ya jawo wani saurayi daga sahun gaba ya sa shi a gurbin shi, shi ɗin ya koma sahun gaban. A sanyaye Gwadabe ya ɗaga hannu ya ce Allahu Akbar. Jikin shi sai rawa yake yi dai. Haka gaban shi yake ta faɗuwa har aka idar da sallah. Kallon saurayin da ke kusa da shi yayi sai ya ga ashe Nazifi ne babban yaron Yaya Hambalin. Sauke kai kawai Gwadabe yayi, baya ma so ya kalle su, zuciyar shi ta ida sakarewa. Shi dai yana gefe a zaune Zulƙi yana ta gaggaisawa da jama'a. Ya jima sosai kafin ya samu kanshi ya ƙaraso inda su Bara'u suke jiran shi. Gwadabe yana ganin yadda Yaya Hambali yake ta girmama Zulƙi. Ya yi ƙiba, ya sake kyau na musamman, fatar shi ta murje shi da Zulƙi suka saje. A gaban idon shi suka fita shi da Nazifi. Ku yi haƙuri na bar ku, haka muke fama da jama'a kuma dole ka bi da su, in ba haka ba sai zagi da cin mutunci. Ku zo mu je can gidan su Baba mu gaishe su. Ɗunguma suka yi gidan su Zulƙi aka gaisa aka yi zumunci. To su dai a gidan suka rabu. Akan sai Gwadabe ya kawo matan shi sun gaisa. Suna tafe suna tattauna abin da ya faru a masallaci sai ga su a ƙofar gidansu. Babala na daga ta cikin ƙofar gidan. Ya Halima da ya Hambali suna daga ta waje. Gabaki ɗaya sai gwiwoyin shi suka sake tsayawa cak. Shi bai je ba shi bai wuce ba. Kallon kallo ne ya shiga tsakanin shi da Babala na wasu sakanni. Ganin Babala ta ƙura ma waje ɗaya ido ne ya ja hankalin su Hambali suka juya. Daidai lokacin da Bara'u yake jaye shi. Ka daure ka yi ƙoƙarin cinye jarabawar ka Gwadabe. Da ya daure da kar ya daure duk ɗaya, tsinuwa ce akan shi ai in ya tako mana gida. Tuni muka tsame matsiyaci a cikin zuriyar mu. Kar ka sake matarka ko wata banzan tsarabarka ta shigo gidan nan. Ga Sakina na zagaye da iyalanka. Cewar ya Hambali kenan. Cikin ihu da ɗaga murya yake maganar tashi. Kuka Gwadabe ya fashe da shi. Bara'u ya ja shi suka koma gida, babu ma kowa a gidan. A tsakar gida suka zauna jigum jigum suna ta jimantawa juna. Har aka yi kiran sallar la'asar babu wanda ya ce da wani uffan har suka fito daga masallaci. A bakin bishiyar mangwaro suka zauna akan kututture. Gwadabe ka yi haƙuri ka ƙara, uwa ba abin wasa ba ce, ka kiyayi Babala kar ka cuci kanka taima baki. Tunda ba ta son ganin ka ni kam in dan ta mu ne kar ka sake kawo mana ziyarar ma wallahi. Mu mun yafe Gwadabe, ka zauna za mu dinga zuwa duk ƙarshen shekara. Gaga gaga haka wunin ya kasance musu sai yamma suka samu shiga gidansu. Shafa a tsakar gida suke a zube, Abba sai kuka yake sabida zafi. Shafa tun rana take sa ran zuwan Gwadabe. Abincin rana ma da ta girka masu Hadiza sai ta ɗibar mishi ta adana, da ta ga har an ɗaura sanwar dare bai shigo ba ne ta cinye abincin. Gaggaisa aka yi da matan gidan, Shafa ta miƙo mishi Abba da ke ta raraka kuka. Kukan zafin ne haka, ga ƙuraje duk sun feso mishi. Me yake shafa mishi to? Gwadabe ya tambayi Shafa. Hoda nake barbaɗa mishi, bari in ɗauko a kuma shafa mishi. Ta tashi ta je ta ɗauko hodar, Gwadabe da kanshi ya shafe jikin yaron da hodar. Bai fi minti 4 ba ya yi bacci a jikin baban. Matan gidan sai suka tashi suka koma zaure dan cikin ɗaki gaskiya baya shigowa. Tuwo Shafa ta kawo musu suka taɓa dan sun san su Sakina ma suna can suna jiran su da abinci. Gwadabe dama ranar da muka zo ne sai na shiga gida wajen Babala. To gaskiya abin da ya faru ya mugun ɗaure min kai. Yadda Babala ta ci mutuncin mu har Abba bata ƙyale ba dan ashe an faɗa mata sunan Baba ya ce wai bata yafe ba da ka sa sunan Baba. Ya isa Shafa, kuma kar in kuma jin bakinki akan wannan maganar. Iyabo. Zuciyata sai na ji tana wani irin fusga, labarin da Baɗo take bani ya jijjiga ni, tsoro ya sake shiga ta. Ni dai har muka isa inda za mu hau acaɓa ya fitar da mu Jere Banyo ban ce komai ba. A lokacin kawai na riga da na yi saranda, na yarda Hama ta ruguza min rayuwa. Muna isowa Jere muka soma cin karo da matan ƙauyenmu masu nono. Nan 'yan gulmammakinmu na mata ya soma tashi. Har a bayan a kori kura wata ƙawar Hama sai ta kasa haƙuri ta tambayi Baɗo. Baɗo, hatsari yayarki ta yi ne? Na ga fuskarta a kumbure, idonta ya tara jini baƙi, ga bakinta a fashe. Ɗagowa ne na dube ta, na dawo da kallon nawa zuwa ga Baɗo. Zamewa ta yi a bayan gida shine ta je mummunan rauni, asibiti ma za mu je. Asibiti a cikin ƙauyen nan ana zuwa asibiti dama?
Ni dai ta kaina nake dan ni a lokacin wallahi ji nake kamar kaina zai faɗo. Ga wasu jijiyoyi da suka ɗaɗɗaura kaina sai nake ji na wani iri haka. Ban ma dawo hayyacina ba har sai da na ji motar mu ta kawo kan iyaka mun iso Giri. Da ƙyar na sauko, jiki duk ciwo, ko ina yayi tsami, ga ciwon baya ya far min. Mun jima a titi kafin muka samu bus ɗin da za ta shiga gari. Wayata na zaro a jakata na kunna, a lokacin rawar ɗari ma nake yi. Muna shigowa Adamawa, kafin ma mu sauka na danna kiran wayar Uwani. Na ko take sa'a ringin biyu ta ɗauka. Kaga amarya 'yar gaban goshi shalelan Hamma, yau an fito birni kenan. Idanuna na lumshe, hawaye suka zubo min, da ƙyar na ɗan saisaita natsuwata na ce, "Uwani, ki roƙi Hafizu dan Allah ya barki ki zo. Wallahi ina cikin matsala. Abubuwa da yawa sun faru, yanzu haka mun shigo gari ne Baɗa za ta kai ni asibiti. Zai yi wuya su sake ni in koma gida ma yau." Sai na fashe mata da kuka na tashi hankalinta. Shikenan Iyabo, yanzu zan shirya in taho, za mu dinga waya har in iso. Ki yi haƙuri, ko ma menene zan zo, za mu samu mafita insha Allah. Wayar na datse ina share hawaye na wasu na zubowa. Ni Hama za ta sa ma wari a jiki ta raba ni da Hamma. To dama shi kishin haka yake ko kuma a ƙauyen haka suke nasu kishin na azaba? Ya Allah ka ɗauke min wannan lalurar warin da aka ɗaura min. Allah ka bi min haƙƙina. Idanu na rintse, zafin idon da ya tare jini har tsakiyar kwanyata babu shiri na buɗe. Motar mu ta sauke mu a bakin tasha. Acaɓa muka tare zuwa bakin asibiti. Muna bakin asibitin Uwani ta kira ni motarsu ta baro Kano. Mu kuma muka shiga ciki. Baɗa ta zauna min a layi, ni kuma na buɗe fayil na yanke kati. Akwai layi ba na wasa ba, haka muka yi ta bi sai da wata mace ta zo wucewa ta gan mu a layi. Ta dubi idona ta ce, "Likitan idanu kuke son gani? Dan na ga idanunki suna ciwo sosai sai ruwa kuma suke zubarwa." Na ce da ita, "Eh, likitan ido na zo gani." "To ku biyo ni. Nan ba ɓangaren masu lalurar idanu ba ne, ku zo mu je." Haka duk uban layin nan da muka bi ya tashi a tutar babu. A baya muka yi ta binta har ɓangaren masu lalurar ido. To mun kuma yi latti, da ƙyar wannan matar da ta samu a layi don ta ga idanun ya matsa min. Mu ne har bayan azahar ba mu shiga ɗakin ganin likita ba. Sai wajajen 3 saura aka kirayi sunana. Baɗa na bar ma jakata da wayata na shiga ofishin likitan idon. Izinin zama ya bani, ya ɗago ya dubi idon da kyau kana ya ce, "Me ya same ki? Dukanki aka yi ne ko me ga idon yana ta zubar da ruwa?" Faɗuwa ne a banɗaki shine na faɗi idona da bakina suka daki gini. Girgiza kai ya ce, "Asha, Allah ya kiyaye gaba. Ga gado zo ki kwanta, ina son duba lafiyar idanun." Bayan na hau gadon sai ya ga jikina na wani irin ɓari. Ni kaina ɓarin da jikin nawa yake yi sai ya tsorata ni. Ba shiri ya taɓa jikina ya wani irin mugun zafi. Ni dai na san ina jin gadon da na kwanta yana juyawa da ni. Daga haka ban sake sanin abin da yake faruwa ba. Ban sake samun kaina ba sai farkawa ne na ga ledar ƙara ruwa a hannuna. Baɗa na zaune a ƙasa, Uwani na zaune a kan gadon da nake sun ƙara min idanu. Ta farka Baɗo, maza je ki kirawo likita. Iyabo, sannu, yaya jikin? Uwani, har kin iso ashe. Da faɗar haka sai ta soma share hawaye. Murmushi ne na ce, "Ki daina kuka. Tawa jarabawar ta wannan auren kishiya ce Uwani. Wai yau ni ce a gadon asibiti, namijin da na fi son shi fiye da kowa shi ya dake ni. Banda wari da matar shi ta saka min. Jarabawar da girma Uwani. Amma akwai Allah." Shiru Uwani ta yi ta kasa ce min komai. Ni ko wani tawakkali ne na ji ya shige ni ainun. Lamurana suna ga Allah. Tun jiya muke asibitin nan Hamma bai zo ba. Matar tashi ma bata zo ba ko leƙe. Surukar ki dai ta zo jiya sai wajajen magariba ma ta bar asibitin. Dada kuma ba san halin da kike ciki ba. Haka Baffa Musa, sai dai Amaduyar ya sani. Kin ga shi ya kawo min abinci ma. Da safen nan ma shi ya kawo mana. Iyabo, na tausaya miki, amma wallahi kin san Allah sai na rama dukan da Hamma ya yi miki a jikin figaggiyar matar shi. 'Yar iska. Ke da zaki zage ki ci uban shi ko da asiri da kin matse shi ba zai tunkare ki da duka ba gobe. Jibi yadda ya naƙasa ki fa Iyabo. Ta ya zan tsaya wani ɗan ƙauye jahili ya min irin wannan dukan? Wallahi ko ya fi ƙarfi na da cizo da yakushi sai na kwaci kaina in haɗa da hauka. Idanu na lumshe kafin buɗe likita ya iso shi da Baɗo. Sannu Jabu, yaya yanayin jikin naki kike jin shi? Ko ina ciwo yake min, kaina kuma yana matsanancin ciwo. Ga wata jijiya da ta yi min tsaye ta saman idon ciwo yake yi min.
Ki rufe idonki mai lafiyar, mara lafiyar ki bar shi a buɗe. Umarnin shi na bi, amma me, ko da na toshe idona mai lafiyar na bar mara lafiyar a buɗe, dishi-dishi nake gani kawai. Kina iya tantance kalar kayan jikina? A'a gaskiya, baƙi nake gani babu kala. Sai na ji kuka na shirin kama ni. To shikenan, saki hannunki ki biyo ni za mu je ɗakin gwaji domin mu san a wane mataki ciwon yake. Ƙarin ruwan da ke hannuna ya cire min. Uwani ce ta taimaka min na sako kan gadon. Baɗo, ki zauna ki jira mu, zan raka ta. Cewar Uwani kenan. Tare da ita muka shiga cikin ɗakin gwajin. Abubuwan mataki-mataki aka yi ta bi. Har ABCD aka nuna min a allo aka ce in karanta. In ban iya karatun ba, in ina ganin su da kyau in sanar. Aka saka min tabarau a idanuna. A sa wannan a cire wannan, har da tocila sai da aka haska min idona, likita sai tambayoyi kawai yake yi min. To shikenan, za ku iya komawa. Ƙila za mu sallame ta zuwa anjima ko kuma gobe.
Jikunan mu a mace murus muka dawo ɗakin jinyar. Muka tarar da Yafindo ta zo. Jabu, sannu da jiki. Yauwa Yafindo, sannu. Ai da kin yi zaman ki. Na zauna akan gadon kaina a ƙasa. Ban isa in zauna ba. Jiya ko baccin kirki ya kasa zuwar min. Uwani ta ce, "Haura ki kwanta Iyabo saboda yanayin jikin." Sai da ta taimaka min na kwanta suka gaisa da Yafindo ta tambaye su yanayin jikin. To kusan dai za mu ce ido kam ya samu matsala don inuwa take gani da shi. Yanzu haka daga ɗakin gwaji muke, sai dai mu ce Allah ya bata lafiya ya bata haƙuri. Don matsalar idanu tana daga cikin manyan matsaloli, kusan za mu iya kiranta mutuwar tsaye. Sannan fa Yafindo, har yau Hamma ko matar shi babu wanda ya leƙo asibitin nan. Ni cewa na yi sun san Iyabo ba ta lafiya kuwa? Salati Yafindo ta saki tana tafa hannaye. Uwani, kina nufin Hamma bai zo ya duba jikin Jabu ba? Uwani ta yi ‘yar dariya ta ce, bai zo ba wallahi. Kin ga dai tun jiya nake asibitin nan. Shiru Yafindo ta yi ta kasa cewa komai har na tsawon mintuna masu dama. Har wata ma'aikaciyar jinya ta zo ta mayar mun da ƙarin ruwa aka ɗiga mun magani a idon. Har zuwa lokacin Yafindo bata ce komai ba. Jabu, cuta ce an riga an cutar da ke, tunda komai za a yi a matsayin ɗaukar fansa ba zai goge wannan lalurar da ta same ki ba. Amma ki sani wannan yaron ba shi da laifi, yi mishi aka yi. Ita kuma Hama zan ɗauki mummunan mataki a kanta, matakin da hatta iyayenta ba zai musu daɗi ba. Dan Allah ki yi haƙuri kuma a rufe wannan sirrin, bana so da su da Babban Musa da su A'i su ji. Mu haƙa da ku mu birne. Shi kanshi Hamman a hakan zai ga fushina da ɓacin raina. Ina zuwa zan je wajen aikin su in same shi. Na yi juyin duniya Yafindo ta bari kar ta je wajen aikin su ya Hamma. Ko saurare na ba ta yi ba ta fice a cikin fushi. Ti Uwani ta haɗa mun. Tashi ki sa wani abun a cikin ki. Ai gara ki bari ta je ɗin, duk da ana zargin farraƙu aka yi musu. Baya nufin za a zuba ido. Na rantse da Allah ido na idon Hama sai na sabauta ta na naƙasa wani sashe na jikinta inda daɗi sai ta ji. Baɗa ta ce, ko ni ɗazu da na koma gida da safe sai da muka yi rikici sosai da ita. Yuguda ne ya janye ni zuwa ɗaki, na so in dake ta ne amma ban samu dama ba. Na baro ta a gida ita da Daso tsohuwar munafuka. Ita take kai ta wajen bokaye tun kina maka lokacin. Ni dai ina zaune ina shan shayi, duk wacce ta yi magana in kalle ta. Sun ɗauki abin da zafi. Ni ina ta gwada musu abu komai a hankali, abin da haƙuri bai bayar ba tashin hankali bai isa ya bayar da shi ba. Ina gama shan tin Uwani ta zubo min jollof ɗin shinkafa mai busasshen kifi. Loma biyu kawai na iya tura na danne da ruwa. Ruwan hannuna na ƙarewa aka cire min sai na fita na yi alwala. Ina daga zaune a dadduma na soma rama sallolin da ake bina. Bai idar da sallar ba sai ga yaya Hamma. Yafindo ta taso shi gaba sun zo. Suka gaisa da Uwani ba yadda suka saba ba. Dan a daƙile yake magana kuma ya cusa hancin shi a cikin rawanin da ya naɗa kanshi da shi. Uwani kuwa sai harara take zabga mishi tana mai kallon wulaƙanci. Ina sallamewa na ɗago na dube shi sai na ga ya sake mun kyau. Shi ma idon shi yana kaina bai ɗauke ba. Sannu, ya jikin? Ashe baki da lafiya. Nan Yafindo ta shiga yi mishi faɗa da yare sai ruwan faɗa take yi. Ina ji tana ambaton Hamadai. Shiru yayi bai ce komai ba. Uwani da Baɗo sai haƙuri suke bayarwa. Ni da shi mun yi shiru muna kallon juna. Ina hango tausayina a cikin ƙwayar idon shi. A cikin kallon ƙudan da muke yi ma juna. A zuciyata ina roƙon Allah ya karya mugun asirin da Hama ta yi domin mu samu mu zauna lafiya. Ana cikin haka likita ya shigo da takardar sallama ya miƙa ma Hamma. Jiki a mace ya fita. Likitan ya dawo da duban shi gare ni. Jabu, mun sallame ki amma duk bayan kwana 30 za ki ci gaba da zuwa muna duba lafiyar idanu. Za mu ɗaura ki akan maganin ɗigawa safe, rana, dare, sannan ki guji hasken rana kuma kar ki dinga jagwalgwala idanu. Insha Allah kar ku sake damuwa a zuciyoyinku, idon zai warke. Ba mutuwa yayi ba, matsala ce kawai, amma in dai muka ɗaura ta bisa magani zai farfaɗo da jijiyoyin idanun da suka sandare. Wannan taruwar jinin ita kuma ba wata matsala ba ne, da sannu zai washe. Haka dai wannan likitan ya ta ƙarfafa ni da bani shawarwari. Ya Hamma yana dawowa daga biyan kuɗin sallama ya miƙo ma Baɗo ledar magunguna. Suka harhaɗa kaya muka fito. A mota ya ɗaura mu ya biya kuɗin mota muka kama hanya, shi kuma ya koma bakin aikin shi. Ga ciwo ga rashin kyan hanya. Ba muka isa Jaɓe ba sai yamma sakaliya. A tsakar gidan duk muka samu matan gidan dawowarsu daga talla kenan. Hamma na wanke-wanken kwanukan tuwon jiya tana ganin mu ta wani taɓa baki. Uwani na riƙe da ni, wallahi ban ankara ba na ga kan Hama a cikin bokitin ruwan wanke-wanke. Uwani ta dulmiya mata. Da ƙyar Hama ta samu ta ƙwaci kanta, dambe ya kaure na tashin hankali tsakanin Uwani da Hama. Matan gidan sun kasa raba wannan faɗa dan Uwani ta mahaukaciya ta yi musu. Duk wanda ya zo kusanta sai ta gabɗa mishi kwano. Sai da fa maƙota suka cika gidan wannan faɗa ya rabu da ƙyar. Duk Uwani ta fashe ma Hama baki, har nono Uwani ta riƙe ma Hama kamar za ta tsige mata shi. Hama sai ihu take faman yi, ita kuma Hama ta gama yakushe ma Uwani fuska sai jini suke zubarwa. Wallahi tun wuri ki je ki tona asirin da kika ma Jabu, shegiya muguwa mai baƙar zuciya, bagidajiya. Ko kuma munafukai 'yan iska, ƙyale ku Jabu ta yi, wallahi da ni nake aure a gidan nan duk sai na saisaita muku zama. Amma dai babu bakin magana sai haki. Dan iyakar da kuwa wallahi dai ta da ku ainun. Da ƙyar matan unguwa suka tunkuɗe Uwani ɗakina, Yafindo ta dube ni ta ce, Je ki Jabi ki kwanta ki huta, ke kuma Hama ki tattara ki koma gidanku, kuma ki yi gaggawa karya asirin da kika yi mata. Ki sani, Jabi ɗiyata ce, ko a gidan wani take aure sai inda ƙarfina ya ƙare wajen ƙwatar mata haƙƙinta, balle kuma ɗana take aure. Ke ce bare a cikinmu, don haka ki yi gaggawar ficewa a gidan nan. Ni dai na ji daɗin dukan da Hama ta sha, kuma raina ya yi fari da hukuncin da Yafenda ta yanke. Ɗaki na shiga na samu Uwani sai fito da kayan ɗaki na take yi.